Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 35. Abin da yasa zai ci mutuncin Al'amin saboda yadda ya gina jifan ammata, ya wulaƙanta mishi ammatan shi, kuma shi ma sai ya wulaƙanta shi, ko da haka zai sanadiyar gogewar farin ciki daga rayuwar shi har ƙarshen numfashin shi. In ban da kaskanci ammatan zai jefa? Kuma a saman titi kowa yana gani sai ka ce ta aikata wani babban zunubi? Ita kuma yau zai nuna mata shi cikakken mai zuciya ne, in bata san haukan shi ba yau za ta sani, kuma za ta yi baƙin gani da dana sanin sanin shi, tunda yana tausaya mata bata sani ba. Ya barar da farin cikin shi da komai ya zauna tare da ita dan dai ya sama mata farin ciki da nutsuwa. Ya bar matar shi ya taho wurinta, shi za ta maida bai san abin da yake yi ba. Zuciyar shi kuma sai ƙara tunzura shi take tana hasko mishi irin balbalin azabar da zai horar da ita da ita. Ai ce ma ba zai iya bin Al'amin ba sai ya fara da ammata. Wani irin mahaukacin birki ya taka ya fara ƙoƙarin yin kwana saman tsakiyar titi, yayin da mutane suka fara kaucewa don kai ya gogan musu abin hawa. Ai jiya ma ba zai iya tsayawa ɓata lokacin yin kwana ba. Da ribos ya fito daga titin yana kai ƙarshe ya juya stiyarin motar shi ya yanke hanyar gori ba. Yanda yake tukin da ya sa hankalin jama'a ya tafi wurin shi, yayin da wasu ke cewa ko lafiya wancan, wasu kuma na cewa ai shi da ma haka yake wannan iskancin, babu abin da ya dame shi da rayuwar da wani zai shiga, shi kanshi kawai ya sani. Dan Allah ya ba su damar duniya shi yasa ba san darajar kowa ba. A gaskiya sun san darajar mutane, shi kaɗai ke da wannan halin. Waye wai wani ya tambaya. Duk wani ai shi kaɗai ke da wannan bakin halin, mahaifin shi ba haka yake ba. Wasu kuma cewa suke ai dan iska ne, yayin da wasu kuma ke cewa ai ni burge ne yake yi. Ko ni ne matashin da na sami irin damar shi sai na fi haka iskanci. Ka san su kuɗi jigo ne masu nuna isasshen iko. Ku bashi Allah ya bashi, gare ji daɗin ƙuruce shi. Wata ran in aka ce shekaru sun fi ƙarfin shi ba zai iya ba. Wani ya ce gaskiya izzar kuɗi da ƙarfi take, mu ma Allah ya ba mu masu amfani. Dan idan kana da kuɗi kai ji kake kafi ƙarfin kowa, ka taka wanda kake so ka murje wanda ya shiga gabanka. Magana da ya ce ta kuɗi su za su yi bayani, kuma da kansu kuɗin za su baka haƙuri kuma ka haƙura. Ni ko dai na ce ita dai rayuwa duk abin da mutunci bai bar rashin mutunci ba zai yi ba. Idan an ciza a busa, ita dai duniya ba ta da tabbas. Yanzu take yinka an jima ta barka. Idan ka raga sai ta raga maka, dan duk abin da kake tunani ka fi ƙarfin shi sai a waye gari ya gagare ka. Allah dai ya samu dace. Ban san ta inda ya biyo ba kuma ban ji shigowar shi ba, ina kwance dan har na fara bacci saboda gajiya. Ban san yadda aka yi ba, kawai dai na farfaɗo na ga ana riƙe Dukku, yana wata irin zabura yana magana da Turanci. Sai dai in ji ya ce an mata sai ya ce momi ya ce daɗi. Jini na gani a jikina ban san ta ina ya biyo ba. Duk inda na shafa a fuskata jini ne, ban san da ina da ina ya fasa min ba. Tunda nake ban taɓa ganin irin wannan masifa ta Dukku ba. Dan bala'i ne na ƙarshe. Duk taron abokan shi sun fi su nawa, amma wallahi girgiza ɗaya yake ya zubar da su. Sai su sake riƙo shi. So kawai yake iso wurina, amma sun san idan ya sake riƙe ni tawa ta ƙare. Cikin ɓacin rai ya ci gaba da magana shi da Hausa shi da kamar bata riƙe mishi baki sosai ba. Wata irin magana yake yi, kuma ba irin yare ba, wata irin murya da ya gare shi cikin sanyi yake yin magana. Ko yana fushi magana shi bata canzawa. Yarinya can saboda ta ɗauke ni ɗan iska hammari na ta yi. Yana nuna inda na mare shi. Ya ci gaba da cewa idan aka buɗe min fili da irin ki dubu, duk wanda nema duka ɗaya tafi ba zai sake dawowa ba har abadan abada. Ko kina ganin tsoron ki nake ji? Su hauka ne? To ki sani ba ni na ɗora maka kaina ba, Allah ne ya jarabce ni. Kuma ke ma idan ya juya alƙalamin sa akan ki taki ta ƙare. Karamar yarinya da ke babu abin da ke cikin kanki sai wawanci da ƙuruciya. Ke ban da kaddara da hukuncin Allah kin isa ki sha inuwa ɗaya da ni? Ina ɗaga miki ba kya gani, to yau ƙarya ki ta ƙare, sai na raba gangar jikinki da ruhinki. Ba dai ina cewa kada Allah ya sake ga fushi na ba ko? Yau ya zo kuma ba zai tafi ba, kin bani, kin bani, kin bani. Ya ƙarasa magana yana nuna da ɗan yatsa. Kwacewa ya daga riƙon da suka yi mishi ya fita. Wani abokin shi da naje na cewa Yazid ya ce, ke amma ta yake ba kya kyautawa. Abin da yake yi ba a rayuwa haka. Ina ƙoƙarin kare miki mutuncinki da martabarki ba kya gani. Tunda ya ce kar ki je dole sai kin je? Ya ce miki baya jin daɗi, ya ji wani abu zai faru da ke. Ai sai ki tausaya mishi kamar yadda ya ce miki jarabta ce daga Allah. Ke da kin san halin dike da kuɗi idan ya ce karki wani ya ce ki zaki ji tsoron fushin shi. Allah ma ya rufa miki asiri da mutane a gidan yau da kin gaya wa aya zakinta. A tsiyoci nace dan naje kawai sai da ke ni ko ni baiwa ce ne? Da mamaki Yazid ya kalle ni ya ce to ai da yake yanzu zai dawo sai ki tambaye shi abin da ya sa ya dake kin. Ya ma iya saka suna da ya ce miki amma ta. Yar karamar yarinya da ke sai tsatsaga masifa duk wanne ma daidai da ke. Dama na ce kai ne daidai da ni? Dariya ya ce ai riƙon mahaukaci sai sarki. Ni ce mahaukaciyar? Ya ce a'a, karin magana ne, ni na isance miki mahaukaciya? Ai ke da SS kika kama sarkin bincike. Dariya suka yi tare da tafawa suka koma falo suka ci gaba da kallon bal ɗinsu. Wallahi Allah yau sai an faɗa min abin da yasa ba a son amma ta a gidan nan. Laifin me ta yi muku ne wai? Momi ta ce na tsani yarinyar nan Dukku, idan zaka yi rai kai, idan zaka mutu ka mutu don ubanka. Ban san yarinyar nan kuma har abadan duniya ba zan taɓa santa ba. Kuma har gobe har jibi ina nan zaune akan bakana sai an kamo min ita, kuma sai na wulaƙanta mata rayuwa kamar yadda ni alƙawari ba zan fasa ba. Haba momi, wai me ta yi miki da ciwo haka dan Allah? Me ta yi min ma kake tambaya ko? To ubanka ta yi min kaji ko? Momi bana son abin da za a zo a ji babu kyau. Ki sauƙaƙa zafin ƙiyayya ki akan ta kafin a ji wani iri wata rana. Ko wata rana ta zo bana jin komai kuma babu abin da zai faru. Idan wanda ya mutu zai dawo na ga yadda za ka yi ka auri karo ina numfashi. Wai waye ce karo ce? Abin da kowa ya sani duniya da mutane sun yi mata tofin alatsi ne? Murmushi duk yi mai ciwo ya ce duk bakin da ya tofa amma ta alatsi ne insha Allah sai ya tofa mata albarka babu daɗewa. Momi ta ce mahaukacin banza, ka taɓa ganin albarka ta sauka akan tsinuwa?
Ko ka taɓa ganin icen da tsawa ta faɗawa ya sake tohuwa? Ai tsawa so ɗaya take faɗawa icen ya mutu, shikenan ya gama rayuwa a duniya dai. Juyawa duk bai sake magana ba, yana tafiya cikin yanayi mai wahalar fasarwa. Ya ce gaskiya ni ne tsawon da na sauka akan ammata, kuma Allah zai taimake ni ita ba za ta mutu ba. Za ta rayu cikin farin ciki kuma za ta yi ganye, za ta yi rassa, za ta zama abin alfahari a wurin kimomi. Idan har na aure ammata za ki same ta mai biyayya. A jiya zuciya ya sauke da kyar tare da limshe idanuwan shi a bayyane ya ce, Allah dai ka taimake ni a gano min inda mahaifiyarta take in mika ta cikin aminci da salama. Har ya taho bai samu nasarar ganin Al'amin ba, amma ya ja mishi layi za su haɗu komai daɗewa. Kuma wallahi yanda ya jefa amma ta sai ya mishi wulakanci na kafa tarihi mara gogewa a rayuwa. Da tunanin Sultana ya isa gidan shi bai ji daɗin abin da ya mata ba, amma ya zama dole ya koya mata tsoron shi. Dan idan har ya aure ta da wannan taurin kan nata matsala za a samu. Dole ta yadda shi ne a samanta kuma dole ta koyi bashi girma. Idan dan tana ganin murmushin shi zai sa ta rena shi, zai tsare girman shi ba zai sake mata wasa ba, tunda ita ba ta da wayo. Cike da tsantsar sha'awar kasancewa da Jidda ya shiga gidan shi. Shi bai san abin da yasa idan har ya haɗa jiki da amma ta yakan ji yawan buƙatar kasancewa tare da mace ba. Da kire ya wanka yana fitowa ya samu Jidda zaune a gefen gadon shi. Ta sha wanka na ɗaukar hankali sai zabga ga kamshi take mai tada hankalin duk wani mai wata ƴar guntuwar sha'awa. Cikin bariki ta fara mishi sanin da zuwa, da kire ya amsa, dan rabi da kwata hankalin shi baya nan ya tafi wata duniyar. Yau tafiya safa kai ne ma excellency. Kallon ta ya tare da tambayar ta ina naje. Murmushi dai mai ɗaukar hankali ta ce Abuja mana. Waye ya ce miki ina Abuja? Ai na kwana biyu baka nan. Na san kuma idan kana gari ina zaka je bayan gani. Ta karasa magana tare da ƴar kareraya da ta matan da suka san hannun su wurin iya tattalin miji. Wani irin kallo ya mata mai tayar da tsikar jiki cikin salon tafiya da hankalin mace. Yayi magana tare da mika mata hannun shi. Tasowa ta yi bayan ta bashi hannun nata. Sai da ya sumbaci bayan hannun sannan ya buɗe tafin hannun. Yayi tsini da harshen shi mata wani irin lasa a tsakiyar tafin hannun nata. Ya kare da sumbata inda ya lasa cikin salo mai nuni da yayi rashin ta. Lumshe idanuwan ta tare da sauƙi ajiyar zuciya cikin yanayi mai nuni da saƙon shi ya zo. Jidda fa ba a baya ba, shi ma duka jajirtacce, cike da kulawa da junan suka shiga musayar soyayya ta hanyar ƙoƙarin dasa wa junansu farin ciki irin na ma'aurata. Daga baya aka koma saman gado domin doguwar tafiya dole sai da guzuri. Su ma dai sun yi ma kansu guzurin gado, a sama aka caskale yadda ya kamata. Sai da duk ya tabbatar ya kore duk wata sauran kishirwar da ke tattare da ita, sannan shi ma ya samu nutsuwa. Amma wani abu da Jidda ta zo da shi shine kai tsaye ta nuna wa duk kwalbar da bokansa ya bata, cike da rashin wayo ta ce yaya dan Allah ka dan taimaka min. Idan shi rufe na saman ta bai sauka ba, ya ce wani irin taimako? Wani magani ne zan haɗa kuma da sinadarin namiji ake amfani da shi. Dan Allah kaɗan zaka zuba min a nan, ta miƙa mishi kwalbar. Jin kwalba a hannun shi yasa ya buɗe idanun shi ya ce, wani irin magani ne ake haɗawa da najasa don tsabar ƙazanta? Ni dai dan Allah. To ke me zai hana ba za ki yi amfani da naki ba tun da ke kike ra'ayi? Ai na namiji aka ce. Ai ni ba namiji ba ne ba. Ni dai haka dan Allah. Murmushi duk kuyi a ran shi ya ce kila wani fahimi aka bata ta jiƙa min a zoɓo. Mata ni sharin ku ai sai in rubuta littafi tunda cikin ku ne rayuwa. Kallon agogo ya jinjina kan shi ya ce, da minti 15 nake, yanzu zan koma 20. Duk masifar ki lokacin ya tafi ba zai dawo ba. Wato har ma na namiji. Jidda ta ci gaba da dan Allah dan Annabi. Banza duk ya bai mata magana ba. Sai da lokacin da ya iba ya cika ya sauka daga saman gadon ya nufi toilet. Bayan minti 30 ya fito, ƙananan kaya ya saka bayan ya feshe jikin shi da turare ko inda Jidda take bai kalla ba ya ɗauki wayoyin shi ya fice. Yana fita ta ɗauki wayar ta kira Al'amin ta rattaba mishi yadda suka yi da Dukku. Faɗa ya mata cewa habarin ke daɗe. Ya aka yi kika yi wannan kwaɓar? Kin ja ma kanki. Na yi imani da girman Allah mai gida ya taso ki da bincike kenan. Kin ja mana kuma ki rubuta ki ajiye wallahi ko ruwan gidanki ba zai sake sha ba. Ke kina wasa da mai gida. Wai kin kuwa san yadda yake ji da rayuwar shi? Kai gaskiya kin bata wallahi. Me yasa kika yi haka? Jidda ta ce to ka gane Al'amin wannan ba damuwa ba ne ba. Idan hagu ta iya ai sai mu koma dama. Ka bari saura sati ɗaya na fara period sai kawai in zuba a kai mishi. Tunda malam ya ce idan aka yi amfani da jinin al'ada ta sai yadda ne da yaya. Sperm ɗin nashi ne ce idan aka yi amfani da shi za a goge mishi kowace mace daga zuciyar shi sai ni ɗaya. Ba haka Al'amin ya so ba, kawai dai ya ce to. Bayan sun gama waya da Jidda ya kira Mardiya, tana ɗauka ya ce Dota, zan shigo Kaduna zuwa cikin sati na gaba, yaushe zaki fara al'adarki? Uncle me ya faru? Boka ya ce a kawo sperm ɗin mai gida. To na so a ce an samu, amma mata tashi wata aljihun gefe ce ta kasa. Wai dan wawanci irin na sakakin 'ya'ya, kawai ta ba mai gida kwalba wai ya zuba mata maniyin shi. Ki jawo kara bacewar hanya. Dariya Mardiya ta tare da cewa, Uncle ni zan zo in kawo ƙarshen fim ɗin nan haka nan. Al'amin ce kar ki zo, dan in faɗa miki yau ma nema na yake saboda tsigagge yarinyar nan. Yanzu dai yaushe yake fara naki jinin? Mardiya ta ce jiya na fara. Al'amin ya ce to zan shigo Kaduna gobe in amsa in kai wa boka. Dan dama na ba wa boka bayani akan ki zai haɗa maganin. Idan aka yi sai a kawo Jidda sai mu samu ta yi mana amfani da shi wurin mai gida. Tana jiran ta ji soyayya sai kawai ta ji ta a out. Cikin jin daɗi Mardiya ta ce na gode uncle Allah ya kawo ka lafiya. Ya ce amin my daughter. Ki gaishe da yayi sai na zo. Za ta ji suka yi sallama. Wallahi ni ba babanta ba ne. Wani irin mari aka wanka mishi har sai da hakoran shi na ƙuriya suka fita. Cikin kuka ya ce wallahi ranka ya daɗe diyar abokina ce. Wani ne ya kai mishi duka a ciki tare da cewa idan ta fi ƙarfinka ba ta fi ƙarfin hukuma ba. Bello cewa wallahi ranka ya daɗe ba ƴata ce ba. Sai da suka yi ma Bello da lissar fita hayyaci sannan suka hurga shi sal. Suna cewa idan ka kawo ta sai mu fitar da kai.
Na yi na tuna abin da ya faru da ni ban sani ba. Na kasa sanin ta yadda ake duka min wannan dukan har ya ji min ciwo ba tare da na sani ba. Ko da me da ke ni? Duk ya ji min ciwo, fuskata kuma duk sawun mari ne. Lalle duk yadda ake bugun bala'i ya min. To me ya bata mishi rai haka? Da kyar ne sallar isha'i kafin in tashi daga inda nake zazzaɓi ya lulluɓe ni. Kasa koma ne saman katifa, duk jikina ciwo yake min. Na kasa wani kwakwaran motsi, gaskiya na sha azaba ta ban mamaki a ranar nan. Tunda na kwanta ban iya wani isasshen motsi ba har gari ya waye. Haka na tashi jikina yayi tsami, da kyar na iya yin wanka na yi alwala don yau na makara, tunda na kwanta sai 8:30 da minti 9 na farka. Bayan na yi sallah komai ban shafa ba, na saka kayana na fito falo. Kamar jiya yau ma yana zaune a inda ya zauna jiya, ko inda nake bai kalla ba, ya kaddara ma bai san Allah ya ajiye ni ba. Daga nesa da shi na tsaya na ce ina kwana. Bai amsa ba kuma bai kalle ni ba, hankalin shi na kan wani littafi yana dubawa. Wuri na samu na zauna kamar an sa ni, na zame gefen hijabi na nace duk wanda ya ji min ciwo a nan ban yafe mishi ba. Kuma tafiya ta zan yi tunda ban san abin da na maka da ke ni ba. Na karasa magana ina kuka. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce amma ta zo nan. Tashi ne na tafi kusa da shi ina kuka. Wuri ya nuna min na zauna. Cikin tausayi ya kalle ni ya ce ni ne baki yafe ba? Ni ba da kai nake ba. To da wa kike bayan daga ni suke a falon? Ai ni ba kai nake ja ma Allah ya isa ba. To kin yafe min ni? Kaina na daga alamar eh. Yace ki yi haƙuri. Ni bana iya sarrafa fushi, ban san abin da yake damuna ba, idan na fushi sai na sauƙi. Ki daina bata min rai, kin ga dai ina son ki, bana so kina shiga rayuwa mara kyau. Kowa dariya yake min wai amma tan ma da nake takama da ita abin da bata jin magana ta kuma bata suna. Kin san me nake cewa? A'a, na bashi amsa. Kyakkyawan murmushin shi min tare da tsarin da idanuwan shi masu ɗaukar hankali, ya ce ai na san zaki faɗa. Ya karasa magana yana min hararar su. Murmushi ne cikin jin daɗi na gyara zamana ina kallon kyakkyawar fuskar shi. Gaba ɗaya sai na ji zazzaɓin da nake ji babu. Yace ko na yi ƙarya? Girgiza kaina ne alama a'a. Shi kuma ya ci gaba da cewa ni ko zan yi fushi da ke wallahi ƙarya nake, ba zan iya ba. Da kin san yadda yake da mutunci da daraja a wurina, da kin daina wahalar da zuciyata da taki. Kina ta fama da wahalar da kwanso bayan na san yanzu idan za mu rabu sai kin yi kuka. Tafiya za ta iya riskata a kowane lokaci, zan tafi na baki da tunanina babu dare babu rana. Za ki kasa bacci, dare zai miki nisa, wurin kwanciya zai miki girma. Za ki ga rana ta daɗe bata faɗi ba, yayin da kika tuna duk baya tare da ki. Kawai ki daina wani ɓoye-ɓoye, ki faɗi abin da ke cikin zuciyarki, ni dai tuna na faɗi nawa. Ya ƙarasa magana tare da miƙo min ɗan yatsan shi, mu shirya, dan kin san jiya na ɓata da ki. Mika mishi ɗan yatsa na ne ya lankwashe shi da nashi, ya ce faɗa min me yasa ba kiya sona? Shiru nai, ya ce amma ai kina sona, me yasa kike ɓoyewa? Rufe idanuwa na ne, ya ce yi haƙuri amma ta, faɗa min matsayina a wurinki. Me yasa kike min wasa da zuciya? Cikin kuka na ce, wata rana ka yi magana akan idanuwa na. To wannan ranar ta yi min na ji kamar in rungume ka a wannan ranar sannan in ce ina son ka. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke da sauri tare da dafa daidai zuciyar shi da hannuwan shi biyu. Ya kwantar da kanshi saman kujera tare da lumshe idanuwan shi, ya ce me yasa baki faɗa ba a wancan lokacin an mata? Shishshika kuka ne tare da cewa saboda ina tsoron kada na rasa ajina. Sako kanshi ya kalle ni ya ce wallahi Allah babu ranar da ajinki ko mutuncinki zai rage a idona ko zuciyata. Ki taka yadda yake so, ina tare da ke a tsakanin rayuwa da mutuwa. Wacce ranar kin ji kamar zaki ce kina sona, yau fa, yau ma kina jin kamar kina sona? Sai yanzu ne suka shigo falon, cikin zola ya ce amma ta an shirya kenan a daidai. Lokacin da ya iso ya ba duku hannu suka tafa. Bayan sun dafa duku ya ce ai mu ba ma faɗa ko an mata na. Jiya ma shi ɗan ne zo kuma mun kore shi ba zai sake dawowa ba ko? Shiru nai, zan tashi ya riko ni tare da tura ni saman kujera, shi ma dawo kusa da ni ya zauna. Sai Yazid suka samu wuri suka zauna. Yazid ya ce zaka je ko ka fasa ne, ya tambayi Dukku. Dan gyara bakin shi ya riƙe leɓen shi na ƙasa da na sama. Ya ce gaskiya bana jin zanje. A'a kar kai haka. Kai haƙuri ko daga ƙarshe ne mu je, ai yafi ba mu je ba. Kallo na Yazid ya ce aiki ma zaki je ko an mata? Dogon kallo duk yi mishi sosai. Ya kalle ni tare da nuna min mukullin mota ya ce je ki ɗauko abinci a cikin mota. Saura idan kin je ki ƙara gaba. Ɗaukar mukullin na yi na fita. Ina zuwa jikin motar na buɗe na kame a mazaunin direba. Na tada na gyara fakin kawai don neman magana. Yazid ce ga mutum ne ka can za ta fita. Murmushi duk ya tare da cewa wai da in fita in yi ta hayaniya, so take ta maida ni lusarin namiji. Fitowa ne na buɗe buɗin motar na fara fito da katin food flask ina ajiyewa a ƙasa. Ban gama fitowa ba duk da Yazid suka fito a daidai lokacin da aka buɗe gate ɗin Umar ya shigo a saman doki, wasu motoci biyu kuma suka biyo bayan shi. Ɗaukar ta miya ne na nufi hanyar shiga falon. Ina zuwa na tsaya kusa da duka nace ka ɗauka fita zan yi ko? Kallo na yi bai mun magana ba. Murmushi ne tare da cewa dama da in ji yadda zaka ce ne. Yadda zan ce ai a jikinki zaki ji. Idan kin fita zaki dawo ki same ni, kuma zan dora inda na tsaya ba zan gaji ba. Yana faɗin haka ya gangare yana ba Umar umarnin ya shigar da abincin ciki. Ina ajiye miyar ɗaki na koma na kwanta, shi kuma duka mota ya koma yana cewa Umar ka taho da alluran ne? Inna lillahi, bara in koma in ɗauko. Ya faɗi maganar yana mai lalaba aljihun shi, ya fita da sauri daga gidan. Umar yana fita Yazid ya ce Dike, yarinya ka fata koma. Gaba ɗaya hankalin shi yana cikin mota yana dube-dube. Ya ce ai za ta fito yanzu. Yazid ya fara kwala min kira, duk ya ce me za ta maka ne? Dariya ya tare da cewa da Allah bata ta fito in sha dariya. Tsaki duk yana fitowa daga cikin mota, ya ce to ita abokin wasan ka ce? Yazid ya ce dan Allah ka bar ta ta fito. Duk ya ce ai ba ni na hana ta fitowa ba. Ita idan tana jin yunwa raguwa take zama. Ya karasa magana yana leƙuwa ta wundan ɗaki na ya ce me?
Ba komai, na bashi amsa ba tare da na kalli inda yake ba. Ta so ki zo ina kiranki. Ba tare da na ce to ba na tashi na fito wurinsa. Yazid ya ce ke ai yarinya sai ki ta zama a ɗaki sai ka ce mai jego. Ki fito ki sha iska sai fama yake da hijabi kamar matan mamaci. Murmushi duk yana kallo na, ya dan shafo gemun shi da bayan hannun shi ta ƙasa yana cewa, kai wallahi wannan matar ustaz ce ko an mata. Ya karasa magana yana ɗaga min gira. Murmushi ne tare da matsawa kusa da Dukku. Hannuna ya ja mai da ni mota yana cewa, wani wuri za mu je, za ki je in tafi da ke? A'a, ni ba na jin daɗi. To me ya same ki? Ko ke ma miki allura ne? Wace irin allura? Allura nawa kika sani ne? Idan mutum ba shi da lafiya ake yi masa. Duk ya ce to ai ke ma kin ce ba kya jin daɗi. Idan nema doki sai ne miki, amma ba zan yi miki da zafi ba. Ni doki ce? Ne magana ina hararar shi. Murmushi ya ce an mata kenan, kanki baya ɗauka da na faɗa miki wata magana. Idan ma ke dokin ce da kanki zaki faɗa min. Ɓata raina ne na ce, kaina baya ja. Duk ya ce ba haka nake nufi ba. Ina nufin kin yi ƴar ƙarama ni babba da ni in zauna ina sakin layi. Idan na faɗa miki ba za ki bani amsa yadda zan ji daɗi ba. Ina iya faɗin abin ki danganta abin da wani shirme daban, ki bani amsar da za ta ɓata min rai, shi yasa kika ji na ce haka. To amma sai ka ce kaina baya ja? Duk ya ce a'a, karfa mu yi haka da ke. Wai me yasa kike min bahaguwar fahimta ne? Kanki yana ɗauka mana. Abin da nake nufi maganganu na ni idan na yi miki sun girma kwakwalwarki da lissafinki. Fashewa ne da kuka na ce ni ce ban da ƙwaƙwalwa ban da lissafi? Daure fuskar duka ya ce amma ta nace ki duk yadda zaki da ni in zaki iya. Ya fita daga motar yana sambatu. Yanzu da ke sauraron firar me dariya. Tsaki duka ya sake yi tare da amsa allura daga hannun Umar ya nufi falo. Bai daɗe bai fito da wata ƴan madaidaiciyar kwalba a hannun shi. Ya soka sirinjin ciki yana tsotsowa. Harare inda nake yi cikin yanayin jin haushi. Fitowa ne daga cikin mota ni ma cikin ɓacin rai na tsaya ina kallon shi na yi ma doki allura. Bayan ya gama yake ma Umar bayani yadda zai yi amfani da allurar. Ya ci gaba da cewa mantawa ya da ya taho da ita. Kai kuma cewa kawai ne ka zo ka amsa, ka kama ka taho da doki. Ni ba na son kuna hawa doki nan tunda ba shi da lafiya. Wata takarda ya ciro aljihun shi ya bashi yana cewa ya sauri ya amso mishi. Yazid kuma falo ya koma zai ci abinci. Wanda suka zo a mota su ma fita suka yi tare da Umar. Filin wurin ya rage daga ni sai Dukku. Ciki na koma na sako dogon wando tunda har na ga ya ɓata rai akan rashin son hawa dokin. Sai na hau na ɓata mishi rai ni ma. Ban daɗe ba na fito Dukku yana cikin mota yana waya. Mota Yazid na taka saboda dokin a kusa da ita yake. Cikin fargaba Dukku ya ce amma mata ki bari kake faɗo ki ji ciwo, wai me yasa kike yin haka ne? Idan an taro ki tanan sai ki koma tanan, wai me ki damun kanki da Allah? Banza ne na ƙyale shi, na tattara hijabi na na haye saman doki. Murmushin mugunta ya koma falo. Mukullin motar Yazid ya ɗauko tare da rufe falon da mukulli ta waje ya rufe gidan. Ɗauke mota ya daga inda take matsa da ita kusa da shi. Bayan ya kai ta ya dawo ya dafa dokin ya ce kin yi kyau, bari in miki hoto. Ko kuma bari ba yanzu ba sai an jima. Bakin dokin ya buɗe ya tura mishi wani abu, ban san ko me ya bashi ba. Lokaci guda dokin ya firgice ya riƙa wata irin zabura yana jijjiga. Sai wata irin samariya yake yana haniniya, gaba ɗaya kukan shi ya cika kaf gidan. Kallo na dukkan ya ce, ai dan ki ɓata min rai ko? Ke ma naki zai ɓaci sai na ga mai sako ki, duk sai jikinki yayi ciwo. Idan kuma kika bari kika faɗo wallahi ta saman ki zai wannan haukan, kuma ko sanda ba zan miki ba. Allah ya taimaka, a sako lafiya. Yana faɗin haka ya koma mota ya kunna ta ya ɗage gilashi ya ci gaba da wayar cikin kwanciyar hankali, ya banni saman dokin da ya haukata. Kallon nisan ƙasa da saman da nake na yi, lalle idan na kuskura na faɗo wuya na karyewa zai in mutu. Gaskiya duka mugu ne. Riƙe wuyan dokin ne sosai ina kuka, saboda abin da na fahimta duk bayan wasu sakwanni ƙara haukacewa yake yi. Sai ya jirgo ni na rabo daga saman shi sai in sauri in ƙara riƙewa. Tun ina dauriya har ƙafafuwana da cinyoyina suka fara ciwo. Da ni da dokin haka kowa ya ta kuka. Yazid ko da ya ji ihun doki ya taho don ya fito ya ji ƙofa a rufe. Ta windo ya leƙa ya ga Sultana ta haɗa zufa tana ta hawaye. Waya ya buga ma Dukku bayan ya ɗauka ya ce haba dike kafa yarinyar mutane ta faɗo ta ji ciwo. Dukku ya ce yarinya ta ce ba ta kowa ba duk faɗin duniya da ni ne nake da ita. Ina jin daɗi ne kawai tana wahaltuwa a sauƙaƙe. Ita kangara ne kuma cuta. Idan ma ta faɗo ta ji ciwo ni ne zan yi jinyar ta ba wani ba. Idan ma ta faɗo ta ji ciwo ni ne zan yi jinyar ta ba wani ba. Dan Allah ka zo ka buɗe ni tafiya zan yi. Idan na gama abin da nake aika san dole zan buɗe. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Kwanciya ne saman doki na riƙe wuyan shi sosai na cigaba da kuka. Dan kawai na haƙura idan ma na faɗo duk abin da ya faru da ni ya zo a rubuce. Tausayi na bashi ya fito ya je buɗe ƙofa ya sauko da ni da kuka na wuce da gudu na tafi ɗaki. Cikin kuka na yi wanka, ina fitowa na saka kaya ko abinci ban samu na ci ba na kwanta sai bacci. Saboda azabar duka da fitar da haƙurin shi yayi har fuskarsa ta kumbura. Fito da shi aka dan ya amshi na safe wato duka. Bayan an fito da shi aka ce ina take. Cikin kuka ya ce wallahi ranka ya daɗe ban san inda take ba. Sai da suka sake mishi lallasar fita hayyaci sannan suka sake tambaye shi ka tuno inda take? Cikin girman jiki ya ce Allah ya taimake ka wallahi ban san inda take ba. Cire mishi rigar jikin shi suka yi suka bashi azaba. Sai da suka yi mishi kaca-kaca suka rufe sahun dukan da gishiri. Wata irin ƙara Bello ya kamar ana cire ran kafiri ya ce ofisa ban san inda take ba. Sai da aka sake tattaka Bello wanda ya tattaka shi ce lalle soyayya ta mai girma ce a zuciyarka. Wannan diya kana ji da ita sosai. Ya karasa magana tare da harba shi ya tafi su cikin magarkama ya kullu. Yana cewa ka tuno inda ka ɓoye ta kafin nan da awoyi 5. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 26. Wannan satin da ya kamata na yi hutu domin na gaji ainin kuma kun san an ce rai dangin goro sai da ban ruwa. Ku dai min jinkirin kwana ɗaya inda za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.